Sunana Aminu S. Bono, kamar yadda kuka sani, ba umarni nake bayarwa ba, bishara ne. Muna rayuwa ne akan waɗannan abubuwa guda biyu, samu ko rashi. Muna
Mutuwa ke baki da tausayi, mai raba kullum suna masoya. Kamu da mutuwa ta ɗauke shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A madadina ni Usman Mai Jere nake miƙa ta'aziyar Aminu S. Bono, shahararren daraktan nan da kuka fi sani da Aminu S. Bono a masana'antar Kannywood, wanda ya rasu bayan ya dawo daga aiki. Da fatan Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, ya sa aljanna makomarsa. Ina miƙa ta'aziyyata ga 'yan uwa da abokanan arziki da iyalansa da dukkanin wani wanda ya shafe shi. Saboda haka, a madadin haka nake amfani da wannan dama domin in ƙarewa 'yan uwana 'yan midiya nasihar da cewa da mu ji tsoron Allah, mu riƙa kiyaye harshenmu akan abin da za mu faɗa, da za mu ci, da kuma abin da za mu aikata, da kuma mu tanadi hujjar da za mu je mu gaya wa Allah ranar gobe kiyama. Saboda haka mu kiyaye harshe. Shi kuma Allah ya ji kansa, ya gafarta masa, ya sa aljanna makomarsa. Bayan haka, Aminu S. Bono kowa dai ya san mutumin kirki ne, masoyin Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Duk wanda ya duba shafukansa zai ga bai da wasu abubuwa da ya fi magana a kai illa soyayyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka muke masa fatan alhairi da kuma fatan cewa Allah ya haɗa shi da masoyinsa da masoyinmu gabaki ɗaya, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya gafarta masa, ya sa ya huta. Mu kuma idan mutuwar mu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Saboda haka da Allah, ɗan uwana 'yan midiya, musamman 'yan TikTok, da ku riƙa jin tsoron Allah akan cewa mutum bai san ranar da zai mutu ba. Kuma wallahi ina kira musamman ga masu amfani da shafukan.